Uku Bala'i kashi na 28. Gaskiya ya kamata ka sauya tunani tun wuri, tun wuri. Ya kamata a ce ka dawo bakin aikinka at this time, domin ana da buƙatar ka. Ba zan iya ba. Akan wani dalili? A littafi da ya gabata, wato Uku Bala'i kashi na 27, inda muka kwana kenan. To a halin yanzu za mu ci gaba da labarin cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i, babi na 36, kashi na 28. Kawai dai ba zan iya dawowa yanzu ba, domin akwai abu mai girman da nake so ya zamo normal. Idan har ba wai ya zamo normal ba ne, to gaskiya bana tunanin ko na dawo zan iya wani aiki na abin kirki. Shikenan, Allah ya kyauta. Abinda Dr. Bize ya faɗi kenan cike da damuwa a muryansa. Shi kansa Dr. Karami ya lura da haka. Babu yadda zai, matakin da yake gani a halin yanzu ba zai iya komawa bakin aikinsa ya koma Delhi a yanzu ba. Sauke wayar da ya kenan bayan sun yi sallama, jiki a mace zube a bakin gado kamar wani kayan wanki. Hannunsa ya sa ya dafe kansa wanda yake ji yana masa wani irin sarawa kamar zai rabe gida biyu. Rintsa idonsa ya kafin ya buɗe. Zuciyarsa ne yake ji tana masa wani irin yanayi, yana son ta sosai, duk jikinsa na masa buƙatar haka. Zuciyarsa da jikinsa duk suna son ta sosai. Yana jin zuciyarsa na mata wani irin yanayi. Ya jima yana ƙaryata zuciyarsa a kanta, akan cewa ba son ta yake yi ba. Yana jin zuciyarsa na sanar da shi, amma ya ƙi amsar wannan al'amari. A halin yanzu dai da ya kunnen uwar shegu, gashi dai yanzu kan ya zama wani abu. Tun lokaci bai kai ya yi tsayi ba zuciyarsa take damunsa, tana kawo masa abubuwa masu matuƙar girma a game da ita, amma bai yi amanna ba. Bai san ya za a yi ba ma, bai san ya za a yi ya fuskance ta da wannan lamarin ba. Yana matuƙar jin wani irin a zuciyarsa sosai, yake hango rashin nasara. Baya tunanin in ya tunkare ta da wannan lamarin za ta amshe shi har ta bashi fili a zuciyarta. Fushi take yi da shi sosai ne sosai. Bai san ma me yasa ba, bai san laifinsa ba, bai san laifin nasa mai girma ba ne haka a gare ta, wadda bai san ya za a iya wanke kansa a idanuwanta ba. Ki yarda da shi, wai har ma ta yarda da shi, ta bashi lokacin da za su zanta. Gudunsa take sosai, ta ƙi ma haɗa ko hanya da shi. Yana matuƙar bibiyar ta ne, amma bata bashi lokaci ba. Duk abin da yake yayi ne saboda ita, ya baro aikinsa saboda ita, ya zauna har wannan lokaci saboda ita. Tun da ya fara aiki bai taɓa zuwa ya zauna a ƙasar shi na tsawon lokaci ba sai a dalilinta. A dalilinta komai nashi yake canzawa wadda bai taɓa zato ko tsammani ba. Zuciyarsa ta daɗe da narkewa da duk wani abu na ruhinsa da lamarinta. Ya jima da daskarewa da duk wani abu wadda yake kwanyarsa. Ta jima da buɗe mai fili mai girma na tunaninta. A tunaninsa bata kai matsayin da zai so ta ba, a tunaninsa bata kai matsayin da zai tsaya ya nuna yana son ta ba. Shekarunsa gani yake kamar ba su dace ba, gani yake yi kamar sun bambanta a wajaje da dama. To sai dai duk wani abu da yake ƙoƙarin ruguza duk wani tunaninsa lokaci ƙanƙani. Ganin yadda ta canza komai nata, ta sauya salo, ta koma masa mace mai amsa sunanta mace ta kowane fanni. Yana ji a ransa ya yi wauta a can baya da tunaninsa yake gaya masa haka. Bai yi adalci ba tsakaninsa da ita. Yau ya ƙara tabbatar da so shu'umi ne, babu ruwansa da girma ko yarinta. Yayin da wata zuciya zai iya sauka ya buɗe masa fili ya yi yadda yake so a zuciyar. Numfashi ya ja mai tauri kafin ya fesar, yana huci mai zafi. Ya miƙe ya shige ya shirya cikin riga da wandonsa ruwan milik mai dogon hannu, inda ya gama komai. Ya yi matuƙar amsarsa, inda ya ƙara fito da tsarin halittarsa da mazantakarsa. Bayan ya gama komai da komai ne ta kowane fanni, shi ɗin mai ji da kansa ne sosai. Ya feshe jikinsa da turaruka. Bayan ya gama komai ne ya ɗauki kin motarsa da wayarsa ya fice. A parking space ya nufo, ya ciro motarsa. Ya gama ƙare mata kallo kan ya buɗe ta ya shiga. Ya mata ki ya ja ta ya fice daga harabar gidan, ya cilla ta titi. London Street, unguwar da ya nufa kenan, inda gidan mahaifiyarsa yake. A hankali yake tuƙi, yana jin sa ne kamar ba shi da lafiya, kamar ba shi ba. Cikin wannan yanayi ya isa gidan. Hon yayi mai gadi ya buɗe masa gate. Babban gida ne sosai wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasan gida ne na masu akwai. Gida ne kafcecin gida da ya amsa sunansa gida. Ya je ya yi fakin ya fito. Bayan sun gaisa da Malam Ahmadu mai gadi ne, ya nufi hanyar falo da sallama a bakinsa ya tura. Babu kowa a falo sai TV da ke faman aiki. Ya yawata da idonsa ya fa karewa falon kallo. Falo ne da aka yi masa duk wani abu na kayan alatu.
Hanyar ɗakin mahaifiyar ta ya nufa don ya tabbatar da yanzu tana ciki. A zaune ya tadda ta. Bayan ya mata sallama ta amsa, fuskarta da murmushi mai girma. Kallo dai zaka mata ka tabbatar da cewa ita ce mahaifiyarsa, don suna matuƙar kama da Dr. Ƙarami ba kaɗan kaɗan ba. A hankali ya iso gare ta, fuskarsa da murmushi. A kan sallayar da take ya samu guri ya zauna, ya ɗora kansa a kafaɗarta. Shafa kansa ta yi kafin ta rufe littafin Hisnul Muslimu da ke hannunta. "My son, ya aka yi ne?" Magana ya yi wani irin yanayi, magana kamar ƙaramin yaro, kafin ya ɗago kansa ya dube ta. "Babu komai mami, kawai dai bana jin daɗin jikina ne yau ɗin nan. Jikin nawa ne da sanyi." Zaro ido ta yi waje kafin ta furta, "Ya Allah, ba dai wani abu ba ne ke damun ka?" Ya girgiza kai kafin ya maida nasa kansa kan kafaɗar mahaifiyar nasa. Numfashi ta ja mai ƙwari kafin ta dubi Dr. Ƙarami, fuskanta da wani yanayi mai girma na damuwa. "Hisham." Ta furta kalmar sunansa kamar ba ta so. Ya miƙe da hanzari ya dube ta. Jin ta ambaci sunansa sak, ya manta rabon da ya ji ta kira sunansa. Kallon ta yake, jikinsa ya basa da wani irin yanayi, yana jin faɗuwan gaba da fargaba. Kau da kai ta yi daga barin kallonsa. "Na fara gajiya da abin nan dai. Abin da baka so dai shi zan faɗi. Ban san adadin lokutan da ina nake zaunar da kai nake maka magana ba. Ban san adadin lokacin da na ɗauka akan wannan lamarin ba. Abin na damuna, ya fara shallake tunanina. Kafin rasuwar mahaifinka nake abu ɗaya da kai, amma har yau babu wani lamarin da ya fito na gaskiya. To idan har ba so kake na maka baki ba, ko kuma na mutu ba tare da burina ya cika na ganin aurenka har in ga 'ya'yanka ba, to kai wani abu a kai. Ba takura maka nake yi ba, abin da zai kuɓutar da kai daga fadawa daga halaka nake guje maka. Ba ina zargin ka da neman mata ba ne Hisham, amma ya kamata a ce irin wannan shekarun naka ya ce a ce kana da mata har da 'ya'ya. Duk da dai komai na rayuwar nan sai Allah ta'ala ya zaɓa maka abin da ya so zai tabbata, sannan yake tabbata." Shiru ya yi, kansa na juyawa baki ɗaya saboda jin komai na ƙara hargitse masa, musamman yanayin da ya ga mahaifiyarsa a ciki. A yau ɗin nan ne ya san ya kai ta makura, amma shi kan ba zai iya maganar aure ba. Har yanzu baya jin akwai wacce zai iya zama da ita a filin duniyar nan a matsayin mata. Shi a karan kansa yana mamakin rashin aurensa, bai san dalili ba, sai dai kawai bai san me ke damunsa ba. Shekarun da ya kwashe kafin ya yi aure sun yi matuƙar yawa ba kaɗan ba. Sam sam sam, shekarun da ya kwashe suna nan, domin zuciyarsa har yau bai ji ta kamu da son wata ƴa mace ba. Shiru ya yi yana tunani, wadda hakan yake ƙaryata abin da yake faɗi, wadda ya tabbatar a yanayin da yake ciki a yanzu komai na sauya salo, komai ya canza masa sosai. Yana jin wani yanayi a zuciyarsa son ma akan wanda bai taɓa tsammani zai faru ba. "Hisham, kai kaɗai ne ɗanmu a duniyan nan, kai kaɗai Allah ya ba mu. Duk muna matuƙar son ka, muna son ‘ya'ya, haka muka haƙura da hukuncin Allah. Kai ya kamata ka share mana hawaye na ‘ya'ya bila adadin. Haka zalika kuma kai ya kamata a ce ka zamo abin bege a gare mu. Ubangiji ka hayayyafa, Ubangiji ya alfahari da kai, ni ma na yi alfahari da kai. Ba wai kamata ya yi a ce zuwa yanzu kana nan ba. Hisham, a maganar gaskiya shekarunka sun kai matakin da ya dace a ce ka ajiye iyali. In ba so kake ka soma koma har ka koma ga mahalicinka ba tare da kayi abin da ya kamata ba. Kana so ka rasa yadda za ka yi kenan? Kana so ka yi abin da bai dace ba? Ka yi abin da ya kamata. Kana da arziki daidai gwargwado, kana da aikin yi, rashin muhalli babu wannan a tare da kai, kana da lafiyar da ko mace fiye da ɗaya ne zaka iya kula da su, zaka riƙe su. Me yasa kake irin wannan rayuwar? Ba takura maka nake ba, a'a, so nake kawai a ce kai ma kafin ka bar duniya akwai wadda za a gani a ce naka ne, wadda hakan ba zai sa a manta da kai ba a cikin ƙanƙanin lokaci. Dago kai yayi ya dube ta cike da damuwa kafin ya sake fara'a a fuskansa ya ce, "Mami na kenan, na ji, kuma da yardan Allah ba zan baki kunya ba a wannan lokaci. Kin san mame, akwai wacce na samo nake santa, kawai ki nemo mini matar aure." Wani irin kallo ta watsa masa. "Ban yadda ba, ai ba ni zan zauna maka da ita ba matar taka, don haka da kanka zaka zo zaɓo matar aurenka. Maza maza ka tashi ka bani waje, ko kana ɓata lokacinka, kana da abin da ya dace." Ƙoƙarin kwanciya ya ƙara yi a jikinta da dariya a fuskansa ta dube shi. "Me za ka yi? Ka san Allah.
Ba za ka a nan ba, kana nan ƙatoto da kai za ka je ka ƙarisa ni. Maza ka tashi ka tafi gidanka, ka je can ka kwanta, ba ka zo nan ka zo ka ishe ni ba. Wai shin ma yaushe za ka koma wajen aikinka ne? Lokaci fa yana ja, kuma na san dole za su neme ka. Ba na son abin da zai zo ana da na sani a kai. Na kusa komawa. Ya faɗi haka yana mai miƙewa, domin a halin da yake ciki baya son a yi maganar komawansa. Gabansa na cikin wani yanayi, yana faɗuwa, tashin hankalin da yake ciki ya ishe shi. Sallama kawai ya yi wa mahaifiyar ta sai ya yi tafiyansa. Ita kanta ta lura da sauyin da ɗanta yake ciki lokaci guda. Fatanta dai Allah ya sa lafiya. Littafin Husnul Muslimun ta ta ɗauka ta ci gaba da dubawa. Wannan takaitacce kenan. A ɗaya gefen kuwa ya tsina fuska ta shiga yi ganin wanda yake kiranta, sai da ta gama ƙare masa kallo kafin ta iso gare shi. Shi ko sai faman yashi baki yake yi kamar wadda aka ce an bashi kyauta. Gaban shi in ta zo gaida shi ta yi ba tare da ta nuna masa komai ba, bai ma lura ba. Dr. Akil da yana matuƙar wani irin yanayi, yana son bata matsala a lamarinta, inda yake so ya haifar mata da tashin hankali. Lokaci da yawa yana zuwa, amma sai kawai lokaci da yawa ya daina zuwa. Idan ya ji labarin Dr. Karami ya zo, sai ya fara yi mata zariya kamar wacce yake bi bashi. A cikin satukan nan da Dr. Karami, a cikin 'yan satuttukan nan da zuwan Dr. Karami, Dr. Akil ya zo ya fi a lissafa. Ta rasa me yake nufi da haka. Sosai take hango kamar da wata manufa ta daban a zuciyarsa, duk da yana nuna mata santa yake yi ta yarda. Amma ita halayyarsa ba su mata ba kwata-kwata, ya fiye zafin rai. Haka zalika ƙaramin abu za a masa ya mai da ita babba, kuma ta ƙi jinin fi'ili a duniyar nan kwata-kwata a ce mutum mai saurin hasala haka. Mariya, ban san ta yadda zan bullo miki ba ne, iyakar bakin ƙoƙari na ina yi, amma abin har yanzu bai babu canji. Ya kamata zuwa wannan lokaci kin bani matsaya guda ɗaya. Ni dai da gaske nake, ba ƙarya nake miki ba. Ni ba ƙaramin yaro ba ne da zan yi ta kai kawo akan abin da bai fi shan ruwa wuya ba. Idan akwai abin da na tsana a filin duniyar rayuwata, kamar yadda ita ma take jin idan akwai abin da ta tsana to Dr. Akil ne, to rashin iya kalamai ne. San magana baya sanin yadda zai kamar saukar markaɗe haka yake magana. Ga muryar shi ba kaɗan ba, baki ɗaya sai kawai ya bi ya cika mata kai. Ba son sa ba ne ba ta yi, a'a, tana jin wani irin yanayi ne kawai. Ki ce wani abu mana. Ɗago da idanuwanta ta yi ta dube shi. Dr. Akil ba shi da makusa ko ta misƙala zarratin, amma bata san me yasa zuciyarta har zuwa wannan lokaci bata aminta da shi ba. Hon ɗin da ya doki kunnuwansu ne ya sanya su suka juya ga baki ɗaya. Kallo ɗaya Mariya ta yi wa motar ta gane wane ne. Wata irin bugawa ta ji gabanta yayi da ƙarfi, idanuwanta suka yi waje. Wani matsanancin tsoro ne ya ziyarce ta. Nan fa aka fara kallon kallon tsakanin Dr. Akil da motar Dr. Karami. Yanayin da Dr. Akil ya ganta a ciki ne ya tabbatar masa da akwai wani abu, domin shi dai bai gane waye a cikin motar ba. Numfashi ta fara ja a hankali, ji take yi kamar ta kwasa da gudu. San ba za ta so a ce sun haɗu da juna ba, domin rabon da su tsaya a tsakanin su tun ranar da rigima ta katame tsakanin Dr. Karami da Uzaifa. Shikenan ta shiga wasan, suka shiga wasan ɓuya. Ko ya zo wajenta sai dai ta san yadda za ta yi ta guje masa. Zan shiga gida, sai an jima, Mariya ta faɗi. Muryar ta na rawa. Da sauri Dr. Akil ya dube ta da mamaki da tuhuma kafin ya motsa leɓɓansa da yake ciza su. Idan kika mini haka, kina tunanin kin mini adalci kenan? Me yasa wai baki son tsayuwa ki fuskance ni ne, ki fuskanci inda na dosa? Me yasa a kullum idan na zo wajen ki baki bani lokacin ki? Numfashi mai zafi ta fesar kafin ta sake kallon motar, wacce zuwa wannan lokaci ba alamun za a buɗe ta. Ina son ki, Mariya, so mai tsanani, kuma na san ke ma kina so na. Ko baki so na ni dai, ko dan baki so ni ko dan komai ba, yana da kyau ki so ni ko dan taimako ma, ki taimaka mini. Zaro idanu ta tana duban Dr. Akil da take jin kalamansa na sauko mata kamar saukar aradu. Ta kasa fahimtar inda ya dosa. Daga nan ta ɗaga masa hannu. Ban yi zaton hakan daga gare ka ba, ban taɓa tsammanin zan ci hakan daga gare ka ba, Dr. Akil. Me kake so ka ce mini? Kana nufin ba saboda Allah ka taimaka mini ba, ko kuma kana nufin dama da wata manufa a tsakanin taimakon da kai mini? Lokaci irinsu suka zaro waje, jin kawai wani yanayi yayi. Ɓacin ranta ne ya bayyana sosai, bakinta na rawa ta dube shi kafin ta kau da kai. Kenan ba dan Allah kake so na ba, kenan dama can kana da wata manufa ta daban a haka, kuma a hakan kake so na soka, a hakan kake so mu zauna inuwa ɗaya da ni da kai, a hakan kake so mu zamo ma'aurata? Ba zan ma'aurata ba za ka manta da taimakon da kai mini ba.
Ko da laifi ne maka sai ka goranta mini, zaka min gori, kaico kaico. Ta yi magana gami da ɗauke ƙwallar da ya zubo daga idanunta. A hankali ta taka tana barin wajen, zuciyarta na zafi da raɗaɗi, ƙirjinta na wani irin yanayi. Kunyarta ya hautsi ne. Gabanta ne ya shiga matsanancin tashin hankali, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Mariya, me kike nufi da haka? Wai me yasa zaki saurin yanke min hukunci kan abin da ba haka nake nufi ba? Me yasa kike ƙoƙarin fuskanta ta a hagunce? Na rantse miki da sauri ta ɗaga masa hannu. Zuwa wannan lokaci idonta sun kawo ruwa. Babu abin da zaka ce mini, Dr. Akil. Ba maganar da zaka sake faɗa min na yarda da ita. Na sani ni talaka ce, wacce ba ta da shi, wacce ubanta ya kawo su asibiti ya gudu ya bar su ba tare da komai ba. Murmushi mai ciwo ta yi kafin ta ɗora da cewa, kana da damar da zaka faɗa mini duk abin da ka ga dama. Ko me zaka ce? Ban ga laifinka ba, ni ce mai laifi. Mu muka zo wajenka muka nemi ka taimaka mana, zaka iya faɗa mana ko ma menene. Amma fa ka sani, a duniyar nan hanyoyin Allah a buɗe suke da yawa. Domin kuwa wani ya zo ya nemi wani abu a wajen ɗan uwansa. Ka sani fa, komai da yake faruwa da ni da sauran iyayena ba mu muka ɗora wa kanmu ba. Alƙalamin ƙaddaran mu ne da ya riga ya rubuto mana wannan ƙaddaran, dole kuma sai mun karance shi. Ba komai ba ne bawa ke nema yake samu, Dr. Akil. Rinsa ido ta yi jin yadda zuciyarta ke mata zafi da raɗaɗi, domin idan akwai abin da ta tsana a rayuwa shine a mata gori. Ta matuƙar jin zafi a ranta, shi yasa take kulafucin hakan a ranta, tare da cewa duk yadda za ta yi ta rufa wa kanta asiri za ta yi, domin ta lura a duniyan nan babu abin da ya fi baƙin ciki da takaici. Rashin kuɗi shine babbar matsalan, shine ake nema wajen wani mutum ya dizga ka ko kuma ya maka a bayan idonka ya zo yana zagin ka ko ya goranta maka a duniya. Abin da ya fi kwanciyar hankali shine ka guje wa wulaƙanci. Babu abin da ya fi kuma hakan kamar dogaro da kai. Mariya, da Allah ke haƙuri, wallahi ba haka nake nufi ba, ba wai don na miki ne zan miki gori ba. Dr. Akil, ka rabu da ni idan har ba so kake zuciya ta kai ni ga matakin da ba haka ba. Na sani ban ga laifinka ba don ka faɗi abin da kake so. Maganar so kuma kayi, ka yi sani da ina son ka, amma halayyarka ba zan iya ɓoye maka ba, na tsane su. A yau na ƙara gaskata abin da zuciyata take sanar da ni. Ba na tsammanin inuwa ɗaya da kake kwaɗayin mu zauna tare da kai zai yiwu. Ta ƙarashe tana mai kaucewa, tana wucewa da sauri, tana ƙoƙarin shiga gida. Shan gaban ta wani kallo ta masa, hakan ya sanya shi tsayuwa. Sai ya dube ta, ta ƙarisa da sauri, gudu gudu, sauri sauri, zubewa kawai yayi a wurin bai gama ba. Zuciyarsa ne ya ji tana wani irin bugawa da sauri sauri kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Duniyar ne ya ji ta masa wani nauyi, bai san abin da ya sa shi wannan maganar ba, bai san me ya kai shi ba. Gashi abin yana so ya zamo masa wani irin yanayi. A hankali Mariya ta wuce cike da kiɗima. Ya fara taka ƙafafuwansa, hannunsa rungume, kafin ya ɗago ya dubi motar da tun ɗazu take tsaye ba tare da mai motar ya fito ba. Zuciyarsa tana a zalzalansa akan ya tsaya ya ga kowaye, amma halin da yake ciki da yadda yake jin kansa ba zai iya buƙatar hakan ba, domin yin hakan tunani ne da samo mafita da za ta haifar masa da ɗa, ba za ta haifar masa da ɗa mai ido ba kai. A hankali yawa motar saki kafin ya yi ribas ya fige ta da gudu ya bar unguwar, zuciyarsa a jagule. Dr. Karami da zuciya ta kawo mishi tun ɗazu yana dannewa, duk abin da yake wakana yana kallo. Ya daɗe da zargin Dr. Akil akwai wani abu tsakaninsa da Mariya, bai gaskata ba sai yau da idanuwansa suka gane masa. Zuciyarsa ne ya ji tana zafi da wani tiriri. Steering motarsa ya buga tare da buɗe murfin motar, sai huci yake kamar wani kumurcin maciji. Fiskansa ta canza launi saboda ɓacin rai. Nan ya shiga kaiwa da komowa, inda ya naushi iska ya ja kafafuwansa zuwa cikin gida da sallama. Babu kowa a tsakar gida sai Mu'azzam da yake cikin kuka. Sake sallama ya lokacin da Ummata ta amsa kafin ta bashi izinin ya iso. Daga ƙofar ɗaki ya tsaya suka gaisa da Umma, abinda bai saba yi ba yau da ya yi shi. Sai da ya ji wani irin bambara ƙwai, wai namiji da suna Hajara. Ita kanta Umma sai da ta yi mamaki, amma bata nuna masa ba. Mariya tana ciki, Umma? Ina son ganin ta. Yayi magana muryarsa a sake, zuciyar shi kaɗai ya san abin da yake ji. Mariya da take dunkule waje guda tun ɗazu tana jiran tsammani ne, da sauri ta miƙe ta zauna tana raba idanu alamun rashin gaskiya. Umma ta dube ta da kyau tana karantar ta kafin ta hurga mata harara lokaci guda, ki tashi ki fice mini daga ɗaki, sakarya.
Raurau ta da idanu kamar za ta yi kuka, don yadda ummanta ta mata magana ya tabbatar da zargin da take wa Dr. Ƙarami laifi ta yi mishi, shi yasa shi ya haifar da komai. Ki tashi na ce kafin na kwaɗe ki da mari, wuya. Zabura ta yi ta miƙe tana turo baki, inda sai da ta ga Umma ta miƙe sannan ta yi saurin ficewa daga ɗakin. Bata same shi a tsakiyar gida ba, hakan ya tabbatar mata da yana waje. Ta fara takawa, gabanta na faɗuwa, har sauran gidan tana ƙoƙarin ficewa. San bata lura da mutumin da yake wurin ba, sai zai ta ya kira sunanta. A firgice ta waigo tana ƙoƙarin kwasa da gudu, ya sha gabanta, saura kaɗan ta faɗo jikinsa. Ta rintsa idonta, jikinta na rawa, ta firgita da yanayinsa. A hankali ta ji yayi gyaran murya, "Ki buɗe idonki." Yayi magana tare da wani irin yanayi. Hakan ya sa ya ta buɗe idonta ɗaya tana kallon sa. Hararan ta ta mai da ido ta rufe kan ta buɗe su baki ɗaya. "Kina nufin kenan kina tunanin wannan halin da kika yi shine mafita a gare ki, ko kuma a yanda kike a matsayin ki na ya mace kina tunanin abin da kike yi mutuncin ki ne? Na lura Mariya, ga baki ɗaya kin canza halayyar ki, ba a yadda na san ki ba. Ke ce a kullum baki wajen wannan saurayin, baki wajen wancan, kuma rigima a matsayin ki na ya mace. Anya bana tunanin wacce ta san mutuncin kanta da darajar kanta za ta yi haka, Mariya." Wata katangar tashin hankali ne ta ji ta rakito mata lokaci guda ya shigo kanta, wadda ya sa kanta ya sara. Lokaci guda idonta suka kawo ƙwalla. Ta dube sa, shi kuma nunawa kawai yayi ko a jikinsa. Can ƙasan zuciyarsa yana ji kamar ana hura masa wuta. "Duk mace mai daraja ba za ta taɓa kasancewa haka ba, Mariya. Kin bani mamaki da kika canza mini, ban yi tsammanin haka kika koma ba. Wannan batun ban sanya yake ba. Tun yaushe nake ganin hakan, amma daidai da rana ɗaya kin yi hakan. Ki bani lokacin ki, kin kasa. Kina bai ma wadda za ku tsaya a layi kuna ta rigima da su saboda ni bani da wata daraja a idonki. Ban cancanci ki tsaya da ni ba. Shikenan, na gode. Ki sani idan har kika ce haka za ki ci gaba da rayuwa da samari, to kina da ƙaton aiki a gabanki." Yana gama faɗar haka ya fice daga cikin soron. Zuciyarsa na suya, ya ji babu daɗi a ransa da maganar da ya gaya mata, amma hakan kawai yake ji zuciyarsa tana gaya masa ita ce kaɗai hanyar da zai samu sauƙi, duk da dai bai ma sanya za ta ɗauki lamarin ba. Idonta ne suka zub da hawaye, ta takure a ƙofar, tana jin tashin hankali mai girma na wanzuwa a gare ta, inda take ji ƙafafuwanta na ƙoƙarin kasa ɗaukar ta. Lokaci guda ta sake wani kuka mai ciwo da cin zuciya. To wannan kenan, babi na 37 cikin kashi na 28. A hankali take taka Benin ta isa bakin ƙofar, tana jin inda gabanta ke dokawa. Bata san yaya zai kalle ta ba, bare yadda zai karɓe ta. Ita dai tana jin ta wani irin yanayi. A filin duniyar ta bata taba jin son wani ɗa namiji kamar Dr. Irina ba. Zuciyarta da ruhinta sun jima da kai kawo a san shi. A dalilin sansa ne take aiki a dalilinsa take aiki a kamfaninsa. Bata sanya za ta yi ba, ba wai saboda kuɗi ba ne. Ta rasa ya za ta yi, ta rasa me ya dace ta yi a gare shi domin ya amince da ita har ya so ta sosai. Ta lura san baya kula da duk yanayin da take nunawa a gare shi dan ya so ta, amma hakan ba shi da wani tasiri a kansa. Ta san da matsala kuma bata san ya za ta yi ba. Abin da sai ƙara tayar mata da hankali yake lokaci guda da wata ta shigo kamfanin nan take ƙoƙarin raba mata, lalata mata duk wani shirinta da wadda ta lura Dr. Irina santa yake yi so mai matuƙar tsanani. Abinda ta lura da shi shine ita Arifa ba son sa take ba, shi yake kiɗansa da rawarsa ga inda ake son sa, ga inda ake son sa, amma ya kwashi jiki ya tafi inda ba a son sa. Ita dama tunda Arifa ta shigo kamfanin nan gabaki ɗaya ta ji bata kwanta mata ba. Tana ji da wani abu a ranta, akwai abin da zai faru, don ta lura ita ma Arifa ba aiki ne kawai ya kawo ta ba, har da wani ƙuduri nata na daban. Tsaki kawai ta ja kafin ta gyara zama, inda ta yi rolling ɗin abin da ta yi wa kanta, ɗan kwalin jallabiyar da ke jikinta. Gyara zaman gilashin da ke fuskarta ta yi, wanda kana mata kallo ɗaya zaka san ita ma ba baya ba wajen kyau. Ga ƙiran jiki, fara ce amma ba can sosai ba. A hankali ta turo ƙofar ofishin Dr. Irina ta shigo, zuciyarta na bugawa da halin tsoro, don bata san abin da zai dawo ba, bata san yadda Dr. Irina zai karɓe ta ba, bata san yadda zai amshi abin da za ta je masa da shi ba. "Bobi, kar ka kuskura ka ɓata mini rai, ka yi abin da na ce maka kawai, ba wai kai ka kai shi can inda ba a dawowa ba, a'a, kawai so nake ya ji a jikinsa, ya san har yanzu Dr. Irina yana nan a yadda ya san. Ina so ya san Dr. Irina yana nan a yadda yake, ba canzawa yayi ba." Tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi sallama ne ta tsinkaye muryar Dr. Irina na faɗin haka.
Mutuwar tsaye da ta yi da idanuwanta a waje, lokaci guda jikinta ya kama ɓari kamar wacce aka yi wa wankan ruwa mai tsananin sanyi. Gumi ne ya fara tsatsafo mata. Lokaci guda ta ji jikinta yana narkewa. Duk wani ƙuduri da burinta da ta zo da domin cimma buri da ƙudurinta, amma ina kalaman Dr. Irina bata taɓa zaton haka yake ba, bata taɓa tsammani akwai rashin imani a ransa har haka ba. A hankali take ƙoƙarin juya don ficewa, amma zuciyarta ta hana ta akan ƙudurin da ta zo da shi. Sosai take jin komai na canzawa, tsoro da fargaban da take ji ya ragu a zuciyarta, wadda take ƙara mata jarumtaka akan kawai ta je mai nema baya rasawa. Ita fa abin da ta yi zato na daban ne, maganar da yake bai shafe ta ba, kuma bata san ma abin da ya sa ya ce haka ba. Da wannan tunani ta saita kanta ta shige, gabanta na faɗuwa kaɗan kaɗan. Sallama ta yi ciki tana cusa kanta ofishin nasa, inda ta hango shi yana ta faman kai kawo, fiskansa da murmushi wadda kana kallo zaka gane na mugunta ne. Ya juyo ya jin sallamar da ta yi, ya mai da dubansa gare ta cikin wani irin yanayi kafin ya kau da kansa. "Sannusa," ta faɗi haka tana ƙoƙarin ɗauko jarumtaka domin azawa a kanta. Ya amsa cikin ciki ciki kan ya dube ta, ba yabo ba fallasa, "Lafiya? Me ke faruwa, Mufida?" Ji ta yi wani irin yanayi, ƙwarin gwiwa ya zo a idanuwanta, gabanta na bugawa, wata irin burgewa kawai ta ji lokaci guda yake ƙaruwa akan Dr. Irina. Ya juya idanuwanta take tana faman yaƙe kamar wacce ba ta da gaskiya. Dubanta ya ƙara yi da wani irin yanayi na tuhuma kafin ya tako zuwa inda take tsaye. "Akwai wani abu ne?" Ya faɗi haka tare da ƙure ta da kallo da yake ya kusan kallon da yake narkar mata da zuciya. Ta motsa bakinta, zuciyarta na tsallen tsoro kan yadda zai amshi lamarinta sa dama akan maganar Arifa ce. Ya Arifa ya fuska yayi kafin ya ce, "Me ya faru da Arifa ɗin? Wani abu ta yi miki ne?" Girgiza kai ta yi kafin ta ja numfashi mai tauri, tana jin yadda wani abu ya tokare mata ƙirjinta yake sauka. "Gaskiya sa, ban yarda da ita ba. Jikina samsam yana bani ba wai aiki ne kata kamfanin nan ba. Ina ji a jikina kamar ba alheri ba ce a gare ka da mu da kamfanin da ma'aikatan duka." Hautsinewar da fuskansa ta shiga yi ne cikin wani ɓacin rai, idanuwansa suka fara kaɗawa cikin tsananin haushi kan ya dube ta. Yana faman jin wani irin yanayi. "Me kike cewa, Mufida? Arifa ɗin ce ba alheri ba? Arifa kike jifa da waɗannan kalaman naki? Da hankalinki kuwa? Ba wani abu kika sha ba wanda ya raba ki da tunaninki? To a gaskiya bana zaton kina cikin hayyacinki. Na lura da ke kin fara yin kurɓe-kurɓen nan na 'yan matan zamani maybe. In har ba haka ba, to ina ruwanki da ita? Me ya shafe ki da rayuwarta? Rayuwarta daban, taki daban. Don haka tun wuri, tun muna kallon juna da mutunci, ki fice min daga ofishina kafin na keta miki rashin mutunci." "Amma sa." "Dakata nan, da ka fuskanci wani gaskiya, iya gaskiya nake sanar da kai. Wani kallo ya watsa mata kafin ya shiga nuna ta da hannu. "I say get out, tun kafin na yi miki abin da baki taɓa zato ba." Zare idanu ta yi, jin furucinsa ya taɓa mata zuciya, sai ta ƙi bari hakan ya yi tasiri a zahirance. Cikin jarumtaka ta sake duban sa, murya a lankwashe. "Sa, na fuskanci akwai wata alaƙa tsakanin kai da ita, hakan kuma bai dace ba. Ya kamata a ce ka nemi mace mai daraja da mutunci a matsayinka na mutum mai daraja da mutunci. Mutane da dama suna maka kallo na daban. In ka neme ta, wasu za su maka wani kallon da bai kamata ba ganin alaƙarka da Arifa. Ya kamata ka fahimci darajarka." "Mufida, me yasa kike mini maganar shashanci ne? Me kike ƙoƙarin gaya mini ne? Me kike nufi da ni? Me kike so ki ce da ni ne akan Arifa? Ya kamata tun wuri ki gyara kalamanki. Ki sani in dai Arifa ce akan ta kika zo magana kike mini wannan haukar, to wallahi tallahi gab kike da barin kamfanin nan." Gwalo idanu ta yi waje sosai, zuciyarta na wani iri raɗaɗi da zafi. Duk abin da take ji jikinta na canzawa, tana jin komai nata kamar ba nata ba. Kalaman Dr. Irina ba ƙaramin taɓa mata zuciya suka yi ba, ji take kamar ta ɗora hannu a kai ta kurma ihu. Bata san ya za ta yi ba, bata san me za ta yi wa Dr. Irina ya kalle ta a mutunce ba, bata san ta yaya za ta bi domin ya kula ta ba, ya amshi tayin da take masa, ya so ta kamar yadda ta kamu da tsananin sansa a filin zuciyarta. Tana jin wani irin yanayi ba kaɗan ba, tana kishinsa, ba ta son wata ƴa mace ta ga tana kusantarsa. Tana cikin tashin hankali lokacin da ta ga Arifa ta faɗo rayuwarsa. Wasu ƙwalla ne ta ji suna neman zubo mata, da sauri ta ɗauke su ba tare da Dr. Irina ya gani ba. Sai dai ina, ta yi shuka a idon makwarwa, domin ko duk motsinta akan idonsa ne.
Ya yi mamaki, dubanta yake sosai. Hawaye ta share, wadda ya ƙara sa shi mamaki sosai. Hakan ne da ya gani 'yan sakwanni ya ɗauka kallonta kafin ya ce da ita cikin muryar tuhuma, "Hawaye kuma? Me ya zafi? Shi ba wuta ba. Mufida, mai ke damun ki ne? Wani abu aka yi miki ne? Please leave my office. Ba zan ɗauki wannan haukar taki ba, kin ji ko? I need to be alone. Ba na son abin da zai kawo mini ciwon kai. Ba zan ɗauka ba." To alhamdulillah, ni ma I need to be alone. Don haka a nan duka duka zan huta, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Uku Bala'i, kashi na 29, daga taskar Ɗan Hamza. A huta lafiya, tare suke.